Malam, kamar yadda na yi bayani, wasu suna kallon ka a matsayin wanda yake inkarin matsayi ko mukami na Shehu Ibrahim ko kuma wani abu makamancin wannan. Me malam zai ce kan wannan?
Gausul wakati, eh, rashin gaskiya ne tasu. Shi idan aka zo aka ce ga mai gida mai gaskiya, to duk wanda yake dan gidan da yake sace-sace a waje a wannan gidan baya so a ce wani a gidan ya faɗi gaskiya, sai ce ina kin mai gidan ne. Ai ni ba Tijjani ne kuma Ibrahimi ne, ka gane? Ni muridin Shehu Abul Fatahi ne. Shi kuma Shehu Abul Fatahi salsalar da ibani shi ya bani ɗariƙa, shi kuma ce min Shehu Ibrahim ne mai yayi masa izini, shi kuma Shehu Ibrahim Shehu Ahmad Sukairij ne imar izini, shi kuma Shehu Ahmad Sukairij ce Shehu Ahmad Tijjani ne imar izini, shi kuma Shehu Ahmad Tijjani ce manzon Allah ne imar izini. Ashe ni nake da alaka da girma Shehu Ibrahim. Uwata da ta haifan Shehu ne ba ta ɗariƙa da hannunsa, ubana da kafa ije Senegal, babana almajirin Shehu Tijjani Usman ne na yan mota. In ma mutum ɗariƙa ke tsammani ni ɗan gadon ta ne. Ka fahimce ni? Ina son Shehu Ibrahim da kyau. Asaliyan ma ni Inyas ake kirana, asaliyan Inyas ake kirana. Duk almajira ba wanda bai iya diwani da fassara ba. Zan gaya maka laifina, ka san laifina? In nana ta ma ba yan hakika ne ba ma ga mucici.
Yawa malam, ko da ka taɓa wannan batu na so in tuntube ka aka yi, amma bisa ga bayanan ka nuna cewa kai ma baka goyon bayan wannan. To amma dan wataƙila masu sauraro su san ga matsayin ka hakika ka ƙara fito da shi fili, me zaka ce kan shi wannan yan hakika, musamman wancan wanda ya yi wasu waƙe na ka dai san waƙen da nake nufi insha Allah. Assalamu alaikum.
Na'am, ban ɗaura maka akan bayani na sai ya zama maka ni da yan hakika ne ba na ga maciji. Ba zan taɓa yadda a ce ga wannan Allah ba. Kuma na faɗa har a speaker, in haka ɗariƙa take wallahi ba zan shiga ba. A ce bayan Allah ga wani, wallahi sai in fita. Dan taitan farin da Qur'ani. Shi ko Qur'ani manzo shi wanda me ya ce tayi abin da da zo shi ku auna shi da Qur'ani da hadisi. Mu Qur'ani tayi imana inna Allaha la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Ya za a ce ga wani Allah? Kuma ya za a ce wai izinaka babu komai? Bayan ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishan wa maqatan wa sa'a sabila. In mutum ya karyata Allah me ya zama? Ya kafirta. Ya kafirta. Kana karyata Allah ka kafirta. Allah ce wa aqimu salata, an ce ka shafe hijabi ne, ba ka ake faɗa ba? Eh, to wa za Allah ce a ce ayi, kai kuma dan uban waye zaka ce a bari? Waye kai zaka ce a bari? Allah ne fa ya ce, annabi kuma yayi, shon ka yayi, Shehu shon ka yayi, Shehu Ibrahim har makon har asibitin da ijiya ya rasu a London naje, a can ne makaranta karwa kalla, har wata asibitin naje ziyara, an nuna min inda yake yin sallah. Sheikh Aliyu Sise yake riƙe shi a tsaye ina yin sallah ina makirkita. Yanzu wannan bawan Allah za a ringa zallaka wa ƙarya? Duk littattafan Shehu Ibrahim ina ya ce a ce shi Allah ne? Duk diwaninsa ina ya ce a daina yin sallah? Duk karatunsa ina ya ce a ringa zina? Nace ƙarya ake wa Shehu Ibrahim, mu shehu mu bai faɗa haka ba, ƙarya ake masa. To kaji abin da ya haddasa mana gaba.
To malam, na ga tambayoyi na sun ƙare. In akwai abin da zaka ƙara to bismillah.
Dan haka ni abin da nake kira ga 'yan uwa, mu fa ɗariƙar ma gaske ce a Qur'ani da hadisi gaskiya ce, amma duk abin da ya saba shari'a a auna baya cikin ɗariƙar mu. Ɗariƙar mu abu uku ne malam: wurdin safe da yamma ɗaya, sai wazifa, sai zikirin juma'a. Amma duk abin da za a ce ɓoye ɓoye a zagi mutuncin bayin Allah, a ƙaryata girman manzon Allah, a ɗauki diwani a ce ya fi Qur'ani, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Wannan ne gabata. Amma akan Shehu Ibrahim, san Shehu Ibrahim na fi kowa ƙaunarsa. Ni na haddasa maulidinsa a birnin Kano, duk shekara sai dai maulidinsa. Ni ne wanda na yi ɗan Tijjaniya tsantsa, ni ne nake da complete set ɗinsa na rayuwarsa, haihuwa zuwa mutuwa a turance. Ka fahimce ni? Kuma wa'anda na harba su da wasu aƙidu su koma Tijjaniya, wallahi ban san adadin su ba. Ka fahimcen? To amma duk maganganun da ake kawai abin da gama ne. Ka zo ka ce abu gaskiya sai a ce a jefe shi da kin shehu. Ba da kin shehu ba, ko da wa za a zage ni a zage ni, wallahi ba zan daina kira a so annabi ba, ko ba zan daina kira wannan hakika ƙarya ba ce. Ai ga Shehu da rubuci radiyallahu ta'ala anhu baya magana ba ƙarya ba, baya magana ƙarya ba ce. Me baya faɗa kan gaskiya? Ba zagin sa suke ba. To kaji yadda yake. Amma ni ba diriki ne, Ibrahimi ne, kuma ba na ce a so ni dan ni ba ɗariƙe ba ne. Wanda iso ni Dan ni ba ɗariƙe ne bai so ni dan ina son annabi ba, wallahi Allah ya isa ya cuce ni. Ni a so ni da annabi na idame ni, ba a so ni dan ni ba Tijjani ba ne, ba ina Tijjaniya ba ne, ba ina son Shehu Ibrahim ba ne, wai dan kan burge ka kai din banza. Me za ka yi min? Shehu Ibrahim da yake a rayuwarsa wani wulakanci ne ba a yi masa ba, wani zagi ne ba a yi masa ba, wani jifa ne ba a yi masa ba, wani kora ne ba a yi masa ba. A Shehu mai kamsa ce wallahi kawai dan na ce ina son annabi. Sai ke waƙa yake kuka ina ta mazziqu jildi jaharan wa kharjuni min makani duna zambin gaira anni hubbu da haqqi jinani. Ba waƙa sa bace? Ce duka na suke, suna jibin ciwo, suna duka na, suna tunkuɗe ni saboda ban ce komai ba dan na ce kawai ina son manzon Allah. Kuma ka tuna duk begen Shehu, duk inda ka kai da sauraron sa wallahi za ga annabi kawai yake ba. Shi fa ya ce ma ba ruwan ko an ba annabi ba. Tayi huwal kullu minhu kullu badanan wa zahiran fa bahar suwahu ma lana fihi mashrab. Tayi annabi ne komai, komai na rasulullahi ne, ce kogin wani annabi sai wace mu ba mu da abin sha a cikin sa. To ni kuma kogin wa zan je in sha? Gayan musulunci nan na waye ne? Imanin kuma na waye? Qur'anin na waye? Ihsanin na waye? Kiyama ta waye? Kabarin na waye? Aljanna ta waye? Allah na waye? To in baka so annabi ba wa za ake so ka so? Kuma Shehu fa ya fi son annabi da kansa, ya fi son masoyin annabi da wanda yake son sa. Ai cutar mana da shi suke. A kiyama a tashi kiyamar a kira wanda ya zo ce Shehu Allah ne ya faɗi dependent ɗin kansa, tun da gashi za a tuhumi annabi Isa. Ko Allah ya riƙe annabi Isa ya ce a anta qulta lin nasi takhuduni wa ummi ilahaini min dunillah. A kira ka ka faɗi inda Shehu Ibrahim ya ce maka shi Allah ne. To kaji ni inda muke gaba kenan. Ba yadda za a yi hakika, kuma nawa ma ba zan bari ba. Mi ta faɗa, mi ta faɗa har a busa ƙahon tashin kiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gafarta malam, ga ka kana gabatar da wannan tattaunawa da gidan rediyo na Progress da ke nan Gombe. Wani ya ka kalli wannan gidan rediyo a daidai wannan lokaci?
Gidan rediyo ne mai kyau, mai son haɗin kan al'ummar manzon Allah da son kuma ci gaban ƙasar wannan state ɗinsa. Sai ka ji ina ma a ce mafi yawan gidajen rediyo haka suke yi, neman abin da zai wayar da kai suke, ya kuma haɓaka al'umma kan gaskiya, ya zo musu da al'umma da riƙo da amana, ya kuma yaba wa wa'anda suke shugabanci don su ji daɗi su ƙara himma bisa abin da suke. Da haka sai dai muku fatan Allah ya saka muku da khairan. Na'am.
To amin malam, assalamu alaikum, mun gode.
Allah ya saka da khairan. Allah ya saka muku da khairan, sai mun kuma haɗuwa insha Allah. Na gode.